Za mu kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar na tawa, inda Aminu J Town yake cewa ba za mu yarda da abin da wato gwamnan Edo ya zo mana da shi ba, da ya furta da bakinsa. Haka zalika hakan ya biyo baya ne bayan wato mutanenmu na arewa da suka tafi wato neman yadda za su yi su rufa kansu asiri. Sai dai ƙasa duk ɗaya ce, Edo da kuma wato ita Kano. Sannan kuma abin da ya shafi arewa da kudu duk ɗaya ne, duk Najeriya ne. Bai kamata idan 'yan kudu suka shigo arewa a cutar da su ba. Haka zalika bai kamata idan 'yan arewa suka shiga kudu a cutar da su ba. Hakan ya biyo baya ne bayan goyon bayan waɗansu tsirarun shuwagabanni inda suke fusata mutane, suke aikata abin da bai dace ba. Aminu J Town ya yi kira ga matasa da kuma wato jajircewa ƙwarai da gaske da za a daƙile wannan abin, a daina yin shi gaba ɗaya. To fatanmu Allah ya ci gaba da ba ƙasarmu zaman lafiya, Allah kuma ya sa abin da wato ake ƙoƙarin yi a ƙasar nan ya amfane mu. Allah ya zaɓa mana shuwagabanni na gari.
Gwamnan jihar Edo ya yi tattaki ya zo jihar Kano don jajanta wa gwamnan Kano akan kisan da aka wa 'yan uwanmu a kudancin Najeriya. Mu 'yan arewa wannan ba ita bace matsalar mu, kuma baka wanke kanka ba. Gwamnan jihar Edo ya dakatar da shugaban jami'an tsaron jihar Edo, mu wannan ba matsalar mu bace, kuma baka wanke kanka ba. Gwamnan jihar Edo ya soke duk wani dan bangan da ke jihar Edo, mu wannan ba ita bace matsalar mu ba. Matsalar mu shine yaya maganan jinin 'yan uwanmu, yaya maganan ran 'yan uwanmu da aka kashe a banza, ba su ji ba, ba su gani ba. Mu har yanzu akan wannan muke. An kashe mana 'yan uwa, muna so a biya 'yan uwanmu diyyar ransu, sannan muna so a fito da waɗanda suka yi wannan laifin a hukunta su in public. Kamar yadda suka ɗauki bidiyo suna murna, suna farin ciki, suna nuna wa duniya su marasa kunya ne, haka muke so a kamo su in public, a mana bidiyo kuma a gaya mana wani hukunci gwamnati ta ɗauka a kansu. Idan ana so mu haƙura kenan. Na ga wasu suna fitowa suna maganar cewa idan an sako daga sallan idi za su ɗauki mataki. Gashi yau 2 ga sallah ba abin da ya faru. Dama mun san ƙarya ce, ba za a iya komai ba. Wannan ita ce maganganun da mutane suke ta yi a comment section. Ƙarya kuke, ba za ku iya komai ba, cika baki ne. In an sako daga sallan ma ba abin da za ku yi. Haka an je an yi sallah an dawo, ruwa ta sha, ba abin da ya faru. Wallahi mu ba za mu haƙura ba. Dama abin da muka ce shine kafin 'yan uwanmu su yi kwana 7 da mutuwa, muna so mu ga matakin da gwamnati za ta ɗauka. Idan ba haka ba, mu ba faɗa za mu yi da kiristocin da ke arewacin Najeriya ba. Abin da muka sani shine ko kirista ne ya je kudu, jihar Edo, matsayin shi na ɗan arewa, suna iya mai wannan kisan da suka wa 'yan uwanmu, saboda su ba magana ba ce ta ƙabilancin addini, a'a, su ɗan arewa ne ba sa so. Ba maganar za mu ɗauki fansa kan kiristoci ba ne. Kiristocin arewa su ma ba su sha a wajensu ba, abin da aka mana za a iya musu. Amma wallahi akwai 'yan jihar su, 'yan jihar Edo da suke da shaguna a arewacin Najeriya, mun san su, mun san inda suke. Wallahi idan ba a ɗauki mataki ba, mu ma za mu far musu. Wannan ita ce matsayarmu. Kuma muna magana nan da babban murya ne, ko a kama mu ko kar a kama mu, wannan duk ba matsalar mu bace. Mu ba dabbobi ba ne, ba akuyoyi ba ne da za a dinga kashe mu. Shugabanninmu na arewa su dinga fitowa suna cewa sun yi Allah wadai, ba abin da za su yi, saboda ba 'yan uwansu ko 'yansu a kashe ba. Talakawa ne 'yan uwanmu. Idan ba mu ɗauki mataki mun nuna cewa mun san darajar kanmu ba, da ni da kai da ke da kuke kallon wannan bidiyon, wallahi hanya za ta iya bi kanku, kuma kuma za a iya muku wannan abun. Wannan ita ce gaskiyar magana. Na ga an yi sallah, kowa ya manta da maganan an ci naman sallah, an manta da yaran da aka mai da su marayu, an manta da matan da aka mai da su zawarawa, an kashe banza. Musamman 'yan jihar Kano, kun bani kunya. Al'ummar jihar Kano, ƙungiyar farauta na jihar Kano, wallahi kun bani kunya, ba jarumai ba ne ku. Yau an kashe 'yan uwanku, ba abin da kuka yi. Ba mu ga wani bidiyo da kuka fito kuna magana cewa a ɗauka muku ran ko fansan 'yan uwanku ba. Aikin banza, aikin wofi. To wallahi ba za mu haƙura ba.
Kun ji dai da bakinku abin da wato shi Aminu J Town ya faɗa. Shin kun gane yanzu abin da yake faruwa? To fatanmu muna roƙon Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya. Allah duk mai shirin ya karya ƙasarmu, Allah kar ka ba shi sa'a. Duk mai shirin ya cutar da wato ƙasarmu, Allah kar ka ba shi sa'a. Allah ka zaɓa mana shuwagabanni na gari. Allah ya ba ku ikon sharing na wannan bidiyon. Ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin mun saki sababbin maudu'an namu za ku.